Mu a cikin wannan wata, wato wata mai albarka, watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mai girma, wata mai daraja, wanda kamar yadda kullum idan muka zo ƙarshe, in watan ya kai ƙarshe, muke roƙo Allah ya nuna mana wata shekara. To ga kuma da yardar Allah, da yardar shi, wato ga mun ga wannan wata mai albarka, watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi ajma'in, watan da duk inda masoya suke, masoya Annabi sallallahu alaihi wa sallam, in dai har an ce wannan wata ya tsaya ko ya kusa tsayawa ma, za ka ga suna cike da farin ciki, wato suna jin daɗin su ga wannan wata wanda shi ne aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka san irin jin daɗin da suke yi ba game da wannan wata, game da yadda suke darajanta wannan wata, game da yadda suke tashi baki ɗai a duniya duka fa, duniya duka zaka ga ta motsa idan wannan wata ya zo, ana karantar da mutane wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarihin shi, siyararsa, matsayinsa wajen Allah, wato kuma dan ba dan komi ba, dan a ƙara ƙarfafa soyayya mai ƙarfi, a ƙara ƙarfafa ta tsakaninmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan abu ne wanda yake muhimmi ƙwarai ga mutum musulmi, a ce ana tunatar da shi, yana sanin wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan mi ba dan komi ba, wato dan soyayya ta yi ƙarfi tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka kaga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, in wannan wata ya zo, hankalinsu duk yake komawa wajen tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muna ganin an ce Ramadan ya zo, sai kaga hankali ya koma wajen Alqur'ani. To saboda me yasa? Saboda a cikin wannan wata ne aka shi ma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam babban littafin da babu kamar shi, shine Alqur'ani. Zaka ga a lokacin da ai kowa da kowa duniya da kowa tashi yake, masu fasarta shi suna fasarta shi, masu yawan karanta shi suna ta karanta shi. Mun gane? Don idan muka tambaye kan mace aka ce cikin watan Ramadan kawai za mu yi ta sabki Alqur'ani. Yanzu kaga sabkar da ko magabata suke ma Alqur'ani a cikin watan Ramadan bai kama da sauran watanni. Me yasa? Saboda sun san a cikin wannan watan ne aka shiɗo Alqur'ani. Ta haka suke ƙoƙarin su ga sun yi ta karatun Alƙur'ani, karatu mai yawa, su yi sabkoki masu yawa a cikin wannan kwanakai na Ramadan. Kuma kaga wasu cikin sallah ma sun sabki. In ka duba wannan ai gaba ɗaya ne ko da waɗanda yake in wanga wata ya zo gaba ɗaya su zabara sun fi yawa ko da waɗanda yake su kuma sai cikin Ramadan kawai suna yin izala, ko in Ramadan ya zo zaka sun fi kowa zabara, kowa ya sa su daɗa na sai sun karanta Alƙur'ani cikin sallah, na sai sun yi tafsiri. Kaga ba wanda ya sa su, ko akwai wani abin da ya sa aka ce sai cikin Alƙur'ani, sai cikin Ramadan ai tai. To amma kaga su kaɗai ne, kuma in wanga wata ya tsaya sai ka gani ran suna ɓaci. Wanga wata na wanda aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi aka shi doma Qur'ani, wanga wata aka haife su kaɗai ne. In wanga watan kuma ya tsaya ka ga hankalin su ya tashi. Yanzu lokacin ƙiyayya mutu. Ka san ko wannan abun yana son mutum ya yi tunani. A watan da aka sauko Alqur'ani, wanda aka sauko ma Alqur'ani, ka tashi ba wanda ya sa, kana ta budo inda yake babu su, kana ta fito matan mutane ƙarhe 1, ƙarhe 2, ba inda za ka samu wannan, ko akwai inda za a samu shi fito mata ƙarhe 1, mata aure da waɗanda ba su da aure a sai masallaci. To wa abba wa ya fi? Kaga in hana ya ce ma me ya kamata a tashi a hana mata su fito cikin tahajjud, su je can cikin ɗakunan.
Amma kaga wanga watan da yake ana so a ƙara danƙon soyayya tsakanin al'umma Nabi sallallahu alaihi wasallam da shi, to shi ne kuma ake so a kawo cikin a samu mutane shakku na kan cewa ga abin bai da kyau. Saboda Allah yanzu aka zauna nan aka karanta waɗannan baitutuka masu albarka wanda kowane sai kaga ayar da ta yi magana a kansa aka yi bayani, sai ka ce wanga abin ba kyau, to me za a ce ma mai kyau? In wanga ya zan bai da kyau, menene mai kyau? Riya za ta zama abin mai kyau ko me? To Allah ya sa mu gane. Shi da ma abu mai kyau kullum sai ka samu wani ya ce a'a ina bai da kyau. Saboda me yasa? Saboda shaitan yana nan yana tare da mutane, yana yi musu wato huɗuba, yana da abokai cikin mutane wanda yake yana so su tanye shi wajen a roga da aiki alkhairi. To Allah ya ba mu iko mu fi ƙarfin sa. To kamar yadda muka sani, wannan littafi da muke karanta yau ina ga shekara ta 5 ko a wannan rana yawmul juma'a, rana mai albarka kuma ɗaya ga cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal, miladiya tana 1442 ko 43 dai ko wata ne na uku, wannan wata yana ɗaya, wato hijiriya ke, hijiriya tana 1443, wato miladiya tana 2021. A cikin wannan wata yana takwas yake ko wannan wata. To alhamdulillah yau ne kuma insha Allah da yardar Allah za mu buɗe wannan jalsa ta karatun littafin mu na ishiriniya tare da ayi bayani, sa'annan kuma a rera waƙen, a saurari menene wannan baitutukan suke magana a kai, sannan kuma a rera waƙe kamar yadda muka saba haka bana ma insha Allah zai. To amma a gurguje yana da kyau kullum zan farawa in ranar farko ce ina ɗan taɓo kaɗan nan daga shi wannan littafi mai albarka, littafin da yau wajen shekara 1000 muna riƙe da shi, duniya mutane da yawa suna riƙe da shi, za amfani da shi. To yana da kyau in fara ta, duk da yake na taɓa yi mana bayani game da shi wannan littafi. Shine wanda ya yi littafin na farko kafin a mai khamis, mun ce sunan shi Abdurrahman Wazir Al-Fadil ko Ibn Sa'id ya khalifta Ibn Ahmad Ibn Taflid Al-Fazazi, ana mai kunya da Abu Zaid, mutumin Qurtuba. Muka ce an haife shi tun hijira tana 550, tun hijira tana 550. Kaga wato ai daɗaɗɗen mutum ne, tunda yanzu hijira muka ce tana nawa, kaga har ta kai 1443, to shi tun tana 500 kenan wajen shekara nawa rabon mu da shi? 500 ga dubu, kaga dubu har da wani abu ma ko har da 400. To lokacin nan ne aka haife shi. To yayi wannan littafi hijira tana 604 kuma, kamar yadda muka sani 604 yayi wannan littafi. Yayi wannan littafi a Andalus. Sunan littafin shi da yayi shi abin da ya sami al-wasa'il al-mutaqabbala fi madhin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan abin da shi ya samu littafin sa, mun gane. Amma an fa sanin shi da ashiriniyat. Ita ashiriniyat kamar yadda muka ce waƙa ce wadda kamar za a kawo abita da huruful hijaiya, in an yi da alifin a shiga babu, to kowane harafin an shiga sai an yi baiti 20 muka ce, mun gane. To wato da hijira ta kai 624 akwai wani bawan Allah da muka ce Al-Hafiz Shahir Yusuf ibn Masdi Al-Mahlabi, sai ya rawaito ta wajen shi cikin watan Sha'ban. Shi kuma da ya rawaito ta wajen sai je Masjid al-Haram yana karanta mutane ita. Muka ce shi wato wannan malamin wanda ya ishiriniya, shi wanga Abdurrahman ibn Wazir, ba wanda ya taka miskinta ba. Muka ce shi yadda ya yi ta daman wannan baitutuka na ƙasa muka ce ko shi baiti guda ne yake yi. Shi wanga sai ya ƙaro sadarul baiti da ajizul baiti, ya ƙaro wani sadarul baiti ya yi guda uku. Muka ce shi Alfazazi na farko yadda ya yi ta da menene ta shi haqqa ibadallah, a haqqa ibadallah bil majdi wal ula nabiyyin lahu ala al jinani fa bawa, shine baitin shi na farko. Mun gane. Shi wanga wanda yanzu mai ta takami shine qaru khalilai yahuja lil muhassabi wanzila. Muka ce kuma ya rasu Abu Zaid al-Alfazazi Hijira tana 627 a wani gari cikin Marok da ake ce Marrakesh cikin Zulqa'ida. To shi kuma wannan Ibn al-Mahib ita shi ya masa tahmis ko Abubakar ibn Muhammad ibn al-Mahib al-Maghribi, wanda yanzu muka diba nan bayan littafi sai muga tahmis al-wasa'il al-mutaqabbala. Muka ci abinda ake ce ma tahmis, wannan baiti duka da ya ƙara baiti na farko kuma ya ƙaro wani rajal sai ya haɗa da haƙƙo ibadallah. To in can nasan muka ci shi ya ƙaro, shine wanda ya haka nan Abubakar ibn Muhammad ibn al-Mahib al-Maghribi. To shi abinda waccan shekara ban faɗi ba, wanda mun samu kan shi Ibn al-Mahib kin ga yayi lokaci da Alfazazi, mun gane, saboda an ce tsakanin ma rasuwarsu bai wuce shekara 18 ba, kenan 'yan ƙarni guda ne, 'yan mu'asir guda ne. Sai shi ne yasa wasu malama suke ga kenan shi ya je wajen shi ne, shi ma ya karɓo wannan ishiriniyar, sa'annan ya yi mata wannan takhamis. Kuma an ce shi Ibn al-Mahib, wannan Ibn al-Mahib kin wanda ya takhamis kin ya rasu ne a wani wuri da ake ce masabta cikin Maghrib ne, cikin Jumada al-Akhir, shekara kaga ta 645. Shi kaga ya rasu shekara ta 645, Alfazazi ya rasu 627. In gane, wasu suna cewa yana cikin Sahara al-Maghrib, kamar mutanen Sahara na Maghrib na Maroc. Amma cikin tarjama shi an ce mutanen Andalus ne, shi ma bai taɓa ziyarar Maghrib ba so guda, ya je ziyarci wancan garin na Sabta, kuma nan ne Allah ya mai cikawa. To wannan a taƙaice shine tarihi na wannan mutum biyu, mazaje guda biyu wanda suke da wannan littafi na al-Ishriniyya. To a wannan shekara idan ba a manta ba, abinda za mu tashi shine harafi na dal, ko shine harafin da muka ce da'il qawl fi yawmin bidalati zulzul. Wannan harafi shi za mu tashi, an fiddo shi ko harafi na dal, da'il qawl fi yawmin bidalati zulzul. Da'il qawl shine za mu tashi ko da'il qawl fi yawmin bidalati zulzul, harfin dal, harafi na dal shine za mu tashi insha Allah a wannan shekara. Zan fasartawa in so sai a yi bayani, sai a waƙe wannan baitutuka. To wannan baitutuka da za mu karantawa, mala ya ce da'il qawla. Yanzu wane ne ya ce da'il qawla fi yawm bidayati jirjiri? Wa faɗa haka, Alfazazi ko Ibn al-Mahib? Ibn al-Mahib shi ya ce da'il qawla, saboda shi Alfazazi ce yayi in ka duba can ƙasa zaka ga inda aka ce zamanun alaina madhu afdal mursali fa madhu rasulillahi min awkadil faqr. Wannan Abu Zaid kenan, Alfazazi shi ya faɗi waɗannan. To shi kuma sai ƙara mai wa'ancan na sama, mun gane. Amma kuma dan ka san malaman nan kowane cikin su ƙwararre ne. Yanzu shi da zai ƙarin dole abin da zai kasa ya daidai ya tashi ma'anar ta tashi daidai da zamanun alaina madhu afdal mursali. Kuma idan muka zo fasara zaka gani, kaga yanzu nan shi Ibn al-Mahim sai ce da'il qawla fi yawmin bidarati juljili. Da'il qawla bi ma'ana utruk, wai kabar shaɗi faɗi shine al-qawl, wai kabar zantuttukan da ka ji an yi fi yawmin cikin wani yini bidarati juljili, a wani wuri da ake ce madarati juljili. An gane, wai ka ba kanka lafiya shine da ka bar wannan zantuttuka, kakka zama ka ɗauko su kana karanta su, ɓata lokaci ne. Wanda aka yi fi yomin a wani wuri, a wani yini, a ina aka yi su? Bidaratu juljili. Bidaratu juljili wani wuri ne wanda yake tsakanin duwatsu. To wannan wurin, to nan ne akwai wani malami, wani mawaƙi da ake ce ma Imru'ul Qais. Mun gane, shine a wannan wurin ya dinga wato rera wasu baitutuka, amma baitutukan nan ba ya ba annabi ba yake. Mun gane, tunda shi jahili can cikin jahiliya yake, shi duk da manya ban shi in ka ga Imru'ul Qais yana yi ko ya yaba wasu dawaki hakan ko wasu ƙwarewu ko mata, yawancin yaban shi ma mata ne.
To nan wurin ma daratu Juljul menene yake yabo? Yabo ne yake yi ga wata yarinya. Mun gane, yabo ne yake yi kawai nan wurin, kuma yaban ya shahi mace. Mun gane, duka yaban da yayi nan wurin yabo ne wanda yake ya shahi mace. Tunda kaman cikin yabon abin da yake cewa ala rubba yawmin laka minhunna salihu wala siyama fi yawmin bidaratu Juljul. Kaga shine mala ya ɗauko na. Mun gane, shi yana yaban mata a cikin wannan baituttuka. Mun gane da ya kawo wannan da yake cewa yawma aqartu lil azara masiyati fa ya ajaban min kawriha al mutahammali fazalla al azara yartamina bi lahmihi wa shahmin ka huddab dimasq al mufattash. Kaga wannan waƙa duk wanda iya la yake fahimtar nan zai gane kamar waƙa ce aka yi ba zai shahi komi ba, ba ta shahi komi sai zancen mata, sai zancen an yanke raƙumi, sai zancen an ci nama. Mun gane. To shine mala ya ce da'al qawla, wai bari irin wayannan zantuttukan ba su lahiya, ba su da amfani, ba ka da wata lada a cikin karanta su. Baitutukan Imrul Qais ana karanta masu karanta ma dan su samu mi kalmomi na Larabci. Dan haka ka ba kanka lahiya, da'il qawl, ka bar wannan maganganu fi yawmin a wani yini bidaratu Juljuli, anan daratu Juljuli. Abinda mala yake so kenan mu gane, duk wani yabo da za kai, in dai ba annabi ba za kama, in dai ba annabi za ka yaba ba, to ba shi lafiya. Mun gane, yaba annabi shine yafi kowane yabo, shine kuma yabo wanda za a samu lada. Mun gane, to shine yake ta ka ba kanka lafiya. Ya kawo maganan mutum guda Imrul Qais, shi da yake irin wannan yabo yaban da ya nuna maka kai duka duk mutanen da zai zo yana yaba wani ba shi lafiya. Mun gane, wani turan giyo, wani duk abin da koko shago sun duka wanda za a yabawa wannan ka bashi la, in ba ka ji ya ce Muhammadur Rasulullah Alhashimi Muhammadi, in ba ka ji yana yaba annabi ba, to ba shi lafiya saboda ba lada. Da haka ya ce wa madha nabiyillahi fasil wa ajmili, wato yaba annabin Allah fasil, ka kawo shi a rarrabe, fasil madahan nabiyillah, wai ka kaya ban annabin Allah a rarrabe. Mun gane, a rarrabe kenan kai ta kawo sifofin shi, kai ta kawowa. Wa ajmili, kuma ka kaya ban annabi sallallahu alaihi wasallam a dunkule. Kasa akwai waƙar da sai a tattare wani abu mai yawa a wuri guda, akwai kuma ana so sai a yi ta fito abubuwan gasuna. To yaba annabi in kana so sai kai a dunkule, ko in kana so sai kai a rarrabe. Wa qul lillazi yu'na bi hubbu tanaffuli, wa qul, ka gaya ma, lillazi yu'na, duk wanda yake wai shi ya shagala bi hubbu tanafful, sanna filfili. Ai ka san na filfili suna da yawa ko? Na filfili ko na azumi bayan Ramadan, na filfili ko bayan zakka ta farilla, na filfili ko na haji in an biya farilla, ko duk wa'annan na filfili ne, ko bayan salloli na farilla ai na filfili, duk wa'annan na filfili ne. To ka gaya ma duk wanda yake shi ya shagala bi hubbu tanaffuli, da san shi na filfili kawai, shi san nafiloli kawai yake, amma ba ya ban ma'aiki. Kun gane? To ya ce a gaya mishi damanun alaina madahu afdal mursali, a gaya mishi fa ya ƙara, ya bar babban nafila. Shine ce damanun, wai wajibi ne ai akan mu madahu afdal mursalin, mu yabi afdal mursal, mafificin ma'aika, wanda yake cikin ma'aika babu wanda ya kai shi, to wajibi ne akan mu mu yaba shi. Mun gane, saboda fa madhu rasulillah, yaban ma'aikin Allah, min aukadil fard, min kaga yana daga mafi ƙarfin farilla. Mun gane, cikin fara'id yana daga cikin aukadil fard, yana daga cikin mafi ƙarfin farillai, kamar cikin farillai masu ƙarfi, to shi ma fa yana ciki. Mun gane, da haka zamanon yana iya zama ka ce wajibi ne akan mu ko? Mun gane, yana yi wajibi ce an mana lamani, an mana lamani, an yi lamani akan mu, an yi lamani akan menene lamani?
An yi lamani a kanmu, to shi kenan za a cike mana duk abin da muka kuskure, za a cike mana shi da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. In muka kuskure wani abubuwan da Allah aza mana, idan muna yaban Annabi kamar an mana lamani ne kan cewa zai zame mana gurbin wancan abin da ya yi saura wanda ba mu cike ba. In gane? To kenan kaga a nan wurin wannan baiti da muka karanta ko baituttuka sun nuna mana wato mahimmancin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene mahimmancin? Shine kamar duka abin da za ka yi na nafilfili, to in ka ce ba ruwanka da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to gaskiya ka bar nafila mai ƙarfi. Mun gane? Ka bar abin da ya kamata ka sa shi gaba. Saboda me yasa? Ai son sallah ne yasa kai ta farilla ka komo ta nafila. San azumi ne kai na farilla ka komo na nafila. Ko san zakka ne ko ba da kyauta yasa ka komo ta nafila. To yaban Annabi shi menene? Menene shi? San shi ne yasa ka komo kuma kana ta yaban shi. Wanda kake so shi kake yabo. Man ahabba shay akthara min zikri. In mutum na son abu, yawan ambatan shi. In dai kana son abu, to baka zama na baka ambace shi. To yaba Annabi ko dala'il ka ɗauko kana ta karatu, ai salati ne kana ma Annabi, yaban shi ne kake. Duka cikin dala'il zaka duka akwai yaban Annabi, kuma salatai ne. Mun gane? Zube ne amma kuma yaban Annabi. Zaka ji an yi ta ka sunayen shi an zuba, an yi ta ka salatai daban-daban irin nashi, kuma ana taraba shi da wasu sufofi na girma cikin salatta. Kaga shi ma yabo ne. Yau duk wanda ya karance da laliya ma Annabi yabo, yayi auka da alfard. Allah ya taimaka mana. Wa bismillah.
اللهم صل وسلم على
Kamar
في يوم بدارة
Mala ya ci gaba bayan mun ji wannan baituttukan. Mala ya ci gaba ya ce tawajjaha bihi lillahi afdala wujhatin. Tawajjah, wai kai tawajjuhi, kai tawajjuhi da ni da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine bihi da shi koko da yaban. Tawajjuh bi ma'ana ka fuskanci ma Allah da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kun kana so ka ce kai kamun kafa, shi tawajjuh fuskanta gaba ɗaya da shi yaban Annabi, ka fuskanci Allah, ka je da shi wurin Allah, kai kamun kafa da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Afdal wujhat, mafificiyar kamun kafa, mafificiyar fuskanta, in gani wadda ta fi kamun kafa wanda ya fi kowane kamun kafa za ka yi. Wa zahir bi anfin fit turabi wa jabhatin. Amma da mala ya ce zahir fa, wato ka ƙara ƙarfafa mi ɗaura hancinka, dan shine zahir bi anfin, ka ƙara ƙarfafa wato ɗaura hancinka fittura a cikin ƙasa, waje bahatin da goshinka. In gani mala yake cewa kenan ka riƙe Yaba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zame maka kamun kafa wajen Allah, ya zan da shi kana neman Allah ya sa ka tsira, Annabi ya baka ceton shi. To amma fa ya ce zahir bi an ka ƙarfafa wannan fa kamun kafarka da mi da dora goshinka, da dora hancinka da goshinka ga ƙasa, bi ma'ana ni sallah, ita sallah, amma kuma ita yaban ma'aiki. Wannan sallar da kake yi ba ka iya ka kawo sallah yadda Allah yake so ka kawo, sai da kai abin da yake dai ka iya gwargwadon iyaka. To amma in ka hada da yaba Annabi sallallahu alaihi kamar kai kamun kafa, Allah karɓa maka wannan sallah. Kana ga akwai wani sahabi da yake ce ya Rasulullah, da Annabi ya ce mishi me kake so ka tambaye ni abin da kake so? Sai ce ina son zamana da kai a cikin aljanna. Annabi ya ce mishi, ya ce ba ka tambaya wani, a ce wannan dai nika so. Sai ce a'inni bi kasarati sujud, a'inni bi nafsika bi kasarati sujud, ka taimaka mu amma da kanka da mi da yawan sujudi. Gane to kenan abu na farko wanda mutum zai kula da shi sallah, sallah ta farilla. In ya so riƙe ya ko ka gani, ka ga yadda yake Allah zai maka kuma irin abin da zai maka na falala. In gane? Amma yanzu in ba ruwana da sallah, kullum ina sabke 20 ne ina ta yau. In aka yi azhar ina gida in ce ba ni da dama, da asar ma ba dama bin yi ba, magariba, isha'i. Ina son ko Annabi a ba ni so, saboda Annabi daman cewa abin da ya zo da shi wanda yake yana da girma wajen Allah shine sallah. Gane? Shi in ka riƙe sallah to komai zai zo da sauƙi in ka hada da wannan yabansa. Amma in ka bar sallah ka riƙe yabo shi kaɗai kuma kamar baka da foundation. Gane? To wa fi taibata, wa fi taibatin in kunta taliba nuzhatin duhan lam yada ishraquhu layla shubhatin. To malai yake cewa fi taiba, a can garin can na Madina, in kunta taliba nuzhatin, in ka kasance kana neman mi, kana neman ka ji daɗi, kana neman ranka ya ji daɗi, kana neman farin ciki, in gane? To duhan shi haske ne a ina? Wannan duhan nan da ya kawo nan wurin da wanda suke nahau, duhan ga mubtada ne mu'akhkhar, fi taibatin cikin shine khabar muqaddam. Kamar yadda kace duhan annabi, annabi haske ne a ina? Fi taiba, yana can garin Madina, haske ne ya shiga cikin garin Madina. Tasa wannan da ya daga Makka ya shiga Madina, kamar haske ne ya taso daga Makka ya shiga cikin garin Madina. To shine duha. Shi Annabi haske ne amma fi taiba, a can cikin garin Madina. Taiba sunan Madina. In kunta taliban nuzhata, in ka kasance kana neman je ka ji daɗi ko kana neman nuzha ko ranka ya ji daɗi ko, to ka je wannan wurin ka gani. Yanzu ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓa abin shi, ka je garin Madina ka ga irin yadda nutsuwa take. Ka je ka ga masallacin Annabi gaba ɗaya masoya in sun je na hisu rikici. Ka je ka ga raudashi, ka je ka ga Masjid Quba inda ya gina, ka je ka ga Masjid Qiblatain, ka je ka ga Baqi wanda kullum yana shiga can. Ka san shi halin masoyi, in ya ga inda masoyi yake zuwa da ya je ya ce sai tana, sai hankalin shi ya tashi. To gaba ɗaya ka je Madina inda Annabi ya rayu na wurin, da fita ga hanyar da yake fita na ya gwada maka, ya fita masallacin shi sai ya kama hanya sai ya tafi Baqi, ga Baqi nan kusan nan, ai sai kai ta biya hanya, la'alla ko takin ka taka inda ya tsaya ko. To shine masoya abin da suke so, shine an ce Annabi ya zo na ya zamna a wannan wani ƙoƙari suke su zauna can, su zauna nan, su zauna nan, za a yi ka dai ko nan ne ma zauna ce. In an je Baqi'a a yi ta yawo ko ya tsaya nan wurin. To haka ne duk mutum yana so ji daɗi, in dai mutum mai imani ne yana son Annabi, to da ya je garin Madina hankalin shi ya kwanta, zai ga nutsuwa, zai ga kuma hasken da ake faɗa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam hasken ne lam yada ishraquhu layla shubhat, wai bai bar ba hasken nan nashi, bai bar wani dare wanda yake na shubha na rikici.
Yace wala ajabun, malai ya ce ta ai ba mamaki an tatlu ash-shamsu fil ardi, akwai mamaki rana ta fudo nan ƙasa, wa kai ta sama? Eh, akwai mamaki ya maido ta ƙasa? Ba mamaki ko? To ga ta nan ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara na haske, to Allah ya yi ta nan ƙasa. Ga yana annabi sallallahu ba mamaki Allah ya haka. Annabi shi shamsun mun gane. Na'am.
توجه به لله أسلل وجهاتنا.
Sallallahu alaihi wasallam. Falillahi mahayal Mustafa wa mamatuhu. Falillahi, Laraba suna ka irin wannan lillahi, kamar su ce lillahi darru, suna faɗan haka nan. Wani lokaci sai a shafi sai a ce falillahi, kamar ana kawo shi wajen madah ko wajen ta'ajjub, wajen yabo ko wajen mamaki, ka ce falillahi mamaki mahayal Mustafa game da rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane, kuma suna ce lillahi darru abika, in kamar kana cikin wato kabila mai asali sai ana ce lillahi darru abika ko lillahi darru, kaman mamaki ga irin alkhairin da yake tare da shi, sai a ce lillahi darru. To haka falillahi, falillahi darru mahaya Mustafa ke mamaki game da rayuwar al-Mustafa annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓaɓɓe. Akwai abun mamaki, bi ma'ana akwai alkhairi mai yawa a rayuwar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi duniya. Akwai mamaki kuma akwai alkhairi mai yawa. Wa mamatuhu, haka nan ma akwai alkhairi mai yawa game da har rasuwar tashi har babu, saboda shi yake cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Ni rayuwa ta alheri ce gare mu, alheri ce gare mu gaba ɗaya, bale wanda suka yi lokaci da shi alheri ce. Komai dai zai zo, wani abun aka yi za a kawo labari wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuka yi wani laifi za ku zo, annabi ya ɗaga hannu ya yi addu'a Allah karɓa. In fari ne kuke da zai zo, za ku zo ku yi nemi ya yi addu'a Allah ya yi. In gane duk wani rikici in ya taso zai magancewa. Kaga gane alherin mu ma ya tardo mu da muka zo ma shekara wajen 1000 ko gaban shi da duniya da wani abu. To ga alherin nan ma kuma in muka riƙe hayyo abubuwan da muka tardo nashi alheri ne ga nan gare mu. Shine mamatu rasuwar shi ma alheri ce. Inda ya ce duk abin da kuke yin salatin ne kuke mini ana gwada mu, ayyukan ku na alheri ana bujuro mini su ina gani, in ji daɗi wanda na ganin alheri, wanda kuma ba na alheri ba in roki Allah gafarta mu. Kenan rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam da karɓar da Allah ya mushi duka alheri ce gare mu. Laqad zaharat fi za wa za barakatuhu. Malai yake cewa lalle fa ta bayyana fi za cikin wannan rayuwar tashi wa za da waccan rasuwar tashi kenan duniya da lahira, barakatuhu albarkokinsa. An ga albarkokin shi lokacin da Allah ya kawo shi nan duniya, kuma an ga albarkokinsa lokacin da Allah ya karɓi ransa. Kuma ne ce to shi kenan ya mace alaihi salamun lahi summa salatu, wanda ya kawo mana wannan alkhairi da albarka sai mu ce alaihi, wato Ubangiji Allah ya tabbata a kansa salamun la, amincin nan na Allah alaihi ya tabbata gare shi, summa salatu, sannan tsiran nan ta Allah hayo ta ƙara tabbata a kansa.
Tara'ibu, sannan tabi'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam ulwiyatun, tabi'o'i ne na waɗanda suke sama. Mun gane tabi'o'in shi ulwiyatun, ta waɗanda ake kallon su can sama, waɗanda aka san suna sama, su a suke sama mala'iku ko wanda yake su kuma su fasula ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun. Su mala'iku ba sun saba Allah. Allah ya ce ayi za, ya ce a bari bari za a yi. Kullum kwana sallah, kwana tasbihi. To haka sifofin Annabi suke, bai san saba ma Allah ba. Abinda Allah ya ce shi yake, wanda ya ce bari ya bar shi kenan. Shine mala ya ce to da ra'ibu kenan, shi tabi'o'in shi uluwiyatun ce, ba irin namu ba ne sifofinsa ko. Mu muna kama da mala'iku, muna saba ma Allah ai ko. To shi kuma ina wasifatuhu, tabi'o'in shi, tanadodin shi na sama ne da sifofin shi. Faqad hada aqsal mai Annabi sallallahu alaihi wasallam hakikan ya tattare mafi nisan ɗaukaka fi tuli wal ard, wajen in tsawon ne, wal ard wajen faɗi, sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
ولله محيا المصطفى ومماته.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ra'ibuhu uluwiyatan. قد هذا أقصى المجد في الطول والعرض. وماذا عسى أبديه من وصف سيدي. Mala yake cewa ni zan bayyana muku yanzu duk wannan littafin madani, menene zan bayyana muku min wasfi sayyidi, na daga sifar da shugabana yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni zan bayyana muku ciki mi nake da mi na tattare na sifofinsa wanda zan kawo muku kusan cewa na kawo sifofi ban kawo komi ba, da abin da na ka bai kai kawo ba, saboda fa shine hamaddi, shine ba da kariya ga addinin. Duk lokacin da ba kowa duniya, shi kaɗai ne ya fara zama musulman farko. Duk duniya cike take da kafirci, kowa ma kiyayya haka yake. Shi ne ba da wannan kariya ga addini, ya ba da rayuwarsa, ya ba da dukiyarsa, ya ba da ransa gaba ɗaya, inda saboda addinin nan. Ya ce da Abu Talib yake cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'annan mutanen naka ga sun zo min ga abin da suke buƙata, ka bar wannan abu. Ya ce wallahi ya am, a ce sun ɗauko rana sun aza bisa hannuna, wannan sun ɗauko wata sun aza bisa wannan hannuna, akan in bar wannan abin ba zan bar shi. Sai Allah ya bayyana abin ko mun hallaka kayan abin ya bayyana. Kaga ai hamaddina ko shine ba da kariya na farko, wanda fara ba da kariya, yayi ta nema, yayi ta tafiya, ya je ya zo saboda addinin ga ya san ya samu karbuwa ga jama'a, shine na farko. Da haka ya ba da kariya ga addini wa duniya, kuma ya ba da kariya ga duniya. Yanzu duniyar nan inda an bar ta da wannan bautar gumuka da bautar abubuwan da ba su dace ba mutane da duwatsu, ya gaggani inda yanzu duniya ga cike take. Ka je ka ga inda ake bautar gumuka, yadda rayuwarsu take, ba ta da tsari ko kaɗan. Amma shi ya ka tsari duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ka cewa mutum ɗan uwanka ne, ba bauta mishi kace. Allah yana iya sa ka ya zama mai gidanka, amma ba abun bautar ka ba ne. In gane? To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ka wannan zaman lafiya a duniya. Inda yanzu an yi aiki ma da littafin da ya zo da shi, da shi kenan gidan kasa ba kowa. Da a ce a zo a tabbaka shari'a ta musulunci, Wanda ya abin da yake ya saba ma cikin Qur'ani a tabbaka mai shi a mai sai shi ke na yi zaman lafiya. A lokacin shi da ake shari'a mai muka ji zaman lafiya, kowa ya ba kowa kowa lafiya. Saboda ka san ka kashe a kashe ka, in kai sata a cire hannu, ka aikata zina ba ka da aure ka kamo kama bulala gari mana, in kana da aure a kashe ka, a shi kenan zaman lafiya yanzu kowa ba kowa lafiya. Amma yanzu da yake ba wani abu ne, kana tunanin na je ma ba wani abu fitarwa zan yi, kasa ne za a kai ni kwana biyun jin ƙara ko ta'addanci a fita. Amma a can lokacin ba haka nan ba, aka ce wai shari'a wanda ya kawo hankali, wanda ya sa hankalin shi ta dai, to shi da aka yi ta samun matsaloli a duniya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam hamaddin, wato to shi ya ba da kariya ga addinin nan, ya ba da kariya a duniyan nan bi adabin muhannad, amma sai da ya sa da takobi na ƙasar Hind. Adab kamar irin takobi wa barbari shi ne ake cewa adab muhannad na ƙasar Hind, saboda wancan lokaci mutanen Hind sun iya takobi wanda yake ba barbari, to sai ana kawo misali da shi, sai ana ce adabin muhannad. Bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya yi kira, waɗanda suka karɓa suka shiga musulunci shikenan an zan ɗaya, waɗanda suka kiya shugabannin suka ce ba yiwa ba su shiga musulunci, to sai a yi ƙoƙari a ce musu to ku ba da jizya. In sun kiya sai a ce to yanzu fa za a yaƙa ku saboda a ceto bayan Allah ƙarƙashin ku. Haka ma aka yi ko? Shi ne yasa aka samu yanzu duk mutane suka musulunta. Wa qawlun wa fi'lun murshidun wa musaddid, ga faɗa ga aiki. Wa qawlun murshidun wa musaddid wa fi'lun murshidun wa musaddid. Faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam murshid ta mai shiryar da ake, kuma faɗa ce wadda take mai katari. Wa fi'lun murshid, aiki na nan mai shiryar dawa, kuma aiki na wanda yake musaddad, wanda yake aiki wanda ya daidai. Durubul ma'ali, wato dangogi na ɗaukaka, ukmilat duka an cika su, ko duka an tattare su gawa li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faja'a karimal khalqi wal khulqi wal ilm. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai karamcin halitta. In kana neman wanda Allah ya cikin halitta wanda ya fi kowa da kowa kyau da haske da mutunci da komi da komi, babu kama. Kaga Allah na ce laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, ko to babu kama Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen halitta wanda Allah ya mishi. Ka ce shi ya nema a mishi yadda aka mishi. Wal khuluq, gaga tabi'o'i kuma manyan manyan tabi'o'i shi yake da su. Wal irdi, kuma da kariyar nafs da mutuncin kansa, babu wanda ya kai shi wannan. Na'am.
وما زاغ أبده من وصفه سيدي.
Na'am. Mala yake cewa nahika mimman shakka Jibrilu sadrahu. Nahika bi ma'ana kafika, ya ishe ka ai, ya ishe ka mimman shakka Jibrilu sadrahu, ga wanda ya tsaga Jibril da kanshi aka aiko, wato ya tsaga kirjinsa, bi ma'ana ya buɗe kirjinsa, wato ya tsarkake wannan zuciyar tashi. Aka mai operation daga wurin Allah aka turo Jibril, wato ya fidda rabon shaitan. Shine cewa min hissati shaytani tahara sirrahu, wato Daga rabon nan na shaiɗan, daga rabon shaiɗan tahara, wato Jibril ya zo ya tsarkake sirrahu zuciyan nan tashi. Wato tun yana wajen Halimatu Sa'diya yake, yana wajen reno, aka turo Jibril ya zo kwantar da shi, ya mai operation, ya fito zuciyar shi ya wanke ta, rabon shaiɗan babu. Wa asra bihi laylan, kuma ya sha dare da shi da daddare, kuma na aka yi da dare da shi daga na cikin garin Makka a aka kai shi Baitul Maqdis. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram. Fa akmala amrahu, Ubangiji Allah ya cike wato wannan lamarin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan shandaran da aka yi shi, daga nan aka yi sama da shi. Damirun tawallat kaffu Jibrila tuhurahu, wato zuciya ce wanda wato tawallat, wadda ta jibanci tafin hannun nan na Jibrila, ita ta jibanci mi tsarkake wannan zuciyar. To don haka nan fama ya ce ma fama khamarat ajfanahu sinatal ghams, dan haka bata garwaya ba, bata cuɗanya ba, malikai idanuwan shi bata cuɗanya da gyangyaɗin nan na barci ba. Mun gane Annabi sallallahu alaihi wasallam idanuwan shi kana iya ka tardo shi tana rufe, amma zuciyar tana falke. Wanda aka ma wahayi ina shi ina zuciyar shi ta yi kwana. Mun gane shi ne yake cewa idona yana iya liƙe kamar ina kwana, amma fa zuciyar tana falke ba ta kwana. Na'am.
فناهيك ممن شق جبريل صدره.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Damirun tawallat kafu Jibril tuhurahu. فما خمرت أجفانه سنة الغم. ملأت به قلبي وعيني ومسمعي. Wato Ibn al-Mahib yake cewa mala'atu bihi qalbi, ni dai na cika bihi da son Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato na cika qalbi zuciyata, bi ma'ana zuciyata na cike da son Annabi. Kenan la azkuru fi qalbi illa iyyahu, ba wanda nake ambata a zuciyata sai shi. Sannan wa aini mala'atu bihi aini, kuma na cika da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na cika idona, ba wanda nake ga duniya kamar shi. Wa masma'i mala'atu bihi na cika jina da san Annabi sallallahu, ba wanda nake ji in saurari abin da yake faɗa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa adnaituhu bizikri fa huwa bihi ma'i. Yace amma fa na matso shi bizikr, da ambatan da nake mishi, sai na matso shi, fa huwa bihi ma'i, sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam bihi da wannan ambatan muna tare. Gane yanzu kaga ai mun ce shi bai wuce ba sai da hijira ta kai wajen 500 ko aka same shi, hijira tana 600 babu shi. Amma ka ji zancen da yake shi Ibn al-Mahib, adanaitu na ka Annabi ga ya kusa na, amma da ambatan da nake mishi, yaban da nake mishi da salati, wa huwa sai ga shi Annabi sallallahu alaihi bihi da wannan ambatan ma'i yana tare da ni. Gane shine cikin wani hadisi ake ce in an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yake halartar wace. To shine yake ishara a nan wurin abin da mala yake so ya nuna mana, kamar ka san ilimi iri biyu ne, Akwai ilimin mu'amala, akwai ilimin mukashafa. Wata magana an faɗe ta aka gaya mana ita sai ta mana yauni, saboda me yasa ba mu kai wannan matsayin ba? In baka kai matsayi ba ka ji wani abu sai ka gani kana tunanin yaya haka, mun gane. To amma ba mamaki, saboda duk mutumin da yake ya gyara zuciyar shi, ya sallama ma Allah, yana ayyukan alkhairi, yana nafilfili, ko da wasu la zala abdi ya taqarrabu ilayya bin hatta uhibbu fa idza ahbabtu. Duk mutum yana yawan nafilfili kamar irin wayannan, Allah ya ce na so shi, in na so shi sai in zan ni ne jin shi, ni ne ganin shi, ni ne kafa shi. Ya ka ga mutumin da Allah ya san jin shi ganin shi ya yi kama da kai? To mu ilmul mu'amala ma ba mu samu, ba mu tsaba muka kula da shi. Menene ilmin mu'amala? Yadda za mu mu'amalanta nafsikin mu, yadda za mu tsarkake nafsikin mu, mu fidda mata dauda, mu fidda mata duk abubuwa na riba, na hasada, na namimanci, da duk wani abubuwa wanda yake zai sa ta yi dauda na saɓan Allah. Shi ne ilimin mu'amala kawai. Shi kuma sai an wuce shi ake zuwa ilimin mukashafa, ilimi na kashafi. Sai ka wuce wannan sai ka kai wancan. To kai da baka wuce ilimin mu'amala ba, ana maka ma'ana ilimin mukashafa, ni za ka ce? Sai ka ce ƙarya ce ko? To amma wanda yake Allah ya kai su ilimin mukashafa, in kamar ana irin wannan zance suka samu wanda ya ce kai ba yi ba, ya ce zalika mablaghuhum min al-ilm, daidai ilimin ka ne. Shi mutum aduwi ma jahil, mutum yana iya kiyayya ga abin da ya jahilce shi. Mukashafa ba wani abu ne Allah ya yi maka. Yanzu nan wurin wata shekara ba ina bayani ba, nace a nan wurin agar sanda akwai bayan Allah da yake wani bawan Allah in ana cikin irin wannan shiri ne aka ya zabura ya ce mutane da yawa suna nan zamana wace suke manta da malam, sai da suka tambaye shi ya ce annabi ne ke gani. To da me su wayannan ba su gan shi? Kaga ba ɗaya ba ne kenan ko? Allah yana fa'alun ne limai sai yayi maka. In dai zuciyar tana da haske komi ido sai ya gani. Mun gane komi sai Allah ya nuna maka. Da Hadur yake ce ma Annabi Musa nan gaban mun je akwai wani sarki wanda yake zai ke bata jirage. Tahiyar inda za a zuwa da inda Hadur yake magana tahiyar awa nawa, amma shi Allah yana gwada mishi can an je akwai abin da zai. Mun gane ba cikin Qur'ani ba Allah ka ce ƙarya ce. Ba ba Allah ba ne shi ma Hadur. To haka ne lamari na Allah, duk wanda zai kama hanya Allah, Allah zai mai kashe shi sai ya sai sami ilimin mukashafa. Amma zan baka da shi sai ka ƙarya. Kamar baka da kuɗi banki ne ka ce ba mai kuɗi banki yayi, to in baka da ka sallama sannan ban kai ba dai. Mun gane sai ka ce ban kai ba, ba saboda jin tsoron Allah kai da abbe kai ba. Shi wa taqullaha wa allimukum Allah da ban yake, ku ji tsoron Allah, Allah zai ba ku wani ilimi na daban, ba ilimi na lisan ba. Akwai ilimi na qalb, akwai ilimin lisan, kai ta kawo hadisai da ayoyi, amma da ka tashi zaka taka hadisa. Wannan ilimin alal lisan yake ba alal qalb yake. In gane akwai ilmi alal qalb, shi can cikin zuciya yake, zuciya ta yi haske, abinda aka faɗa shi za a aikata, abinda aka ce yana da kyau shi za a aikata, abinda baya da kyau shi za a bari. In gane to shi ne yake da wuya. Yawanci abin da yasa kake ga inkari mutane da mun ba su da ƙoƙarin su tsarkake zuciyoyinsu, kamar zuciyar ta yi dauɗa. Kuma sai kana so ka ƙaryata waɗanda yake faga su, Allah ya ce shine jin su, shine ganin su, shine hannun su, shine ƙaho. Dan daga nan sun ce maka suna ganin Ka'aba menene? Wani bawan Allah ana rigimar Ka'aba ya ce kuɗi ba ga sanan ba. Ga sanan. Kuma in Allah ya kore sai kuma ku gani. Shi kenan ba ku ƙara gani. Ba rigima ba kuke ga sanan Ka'aba. Ana ina ne alƙibla sai ce ku zo ku ga Ka'aba. Ba dole ku sallama ba nan ne. To haka bayan Allah ne. Tsoron Allah ke ka haka nan, kakkace babu, kai dai ka ce kai dai baka kai ba. Mun gane. To shi da adanai su gudu saboda zikirin da nake, salatin da nake ma annabi kamar yana kusa. Aka ce yanzu mun ce ana zikiri, ana salati, annabi halarta wa yake. Masu ganin shi suna ganin shi, mu muna ganin ba mu gani. An ce ba da gani, kai ma ba da gani, kai ma ba, duk ba mu gani. Me yasa ba mu kai ba? Ba mu kama hanya. Amma inda mun kama hanya sai mu gani.
Sai mu ga ko ga kwana ma ba mu gani shi balle a tsaye. Ga kwana ma yana mana wuya ko? Me muke gani ga kwanan mu? So shi. An koro mu. Za mu faɗa rijiya. To, shi ne muke gani. To kai da baka gani annabi ba ga wuri. Ta wani kullum da nake gaya muku aka ce an ɗariƙa ga sun cika cewa suna ganin annabi, ku malam kuna ga annabi ku da kuke haddasa na haddasa na Ahlus sunna yake. Aka tambaye shi, wasu kuna ganin annabi ko ai kun cika kullum ku qala rasulullahi. Sai shiga ce waɗannan mutane ne ba tara ma kansu daraja suke yi, wane ne ina ne kaga wani bakin mutum ka ce annabi. Ha ba shi ba aka tambaye ka kana gani tunda kana haddasa na shikenan ina gani ko ba gani ko ba shikenan ba. To wannan amsa ta gwada baya gani kuma amma ya fita wace baya gani. Ina ce ba ni gana annabi ne ba kan shi ba ƙarya zan duk wanda ya yarda ma annabi ƙarya ce ya ga annabi ne da masaukin shi. Ko ta za ka gani sai ka faɗi ba wani abu da ka gaya ma waɗanda masoyan ka gaya musu saboda ana ganin shi kuma suwa suke ganin shi. Ragwaye ragwaye ke ganin annabi. Ba ragwaye ba ke ganin annabi ko sai masu ijtihadi masu ƙoƙari masu miyan mushi salati kuma abin yana taɓa zuciyarsu yana kaiwa sai zuciyar ta yi haske sai ka ga da an kwanta. Sai Imam Malik da suke haddasa na kirki sun taɓa kwanta ba su ga annabi ba. To wannan mutanen da suke gwada su Ahlus sunna ne inda suna ga annabi kai ba sun ta faɗi ba. To wace a gani cikin kenan haddasa nan dai tabbata halishi ce ba ta zuciya ba. Abinda nake ga akwai haddasa na ta zuciya akwai haddasa na ta bisa halishi. Ka gwada kawai ka san haddasa na haddasa. To Allah ya gyara mana. Walimla ya ce mi yassa wa fihi arba'un. Walimla wa bi yassa haka ba zai kasancewa ba annabi yana kusa na wa fihi arba'un cikin annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu abubuwa guda huɗu wasu tabi'o'i guda huɗu ayyu arba'un cikakkun guda huɗu. Diya'ul liman ya shi haske ne ga wanda zai dawwama duban shi. Liman ya ga wanda ya dawwama wato kallon shi. Wa hukuman shi wato kamar hukunci ne faɗa ce ta gaskiya liman ya ga wanda ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka kiyaye abin da yake faɗa ka kiyaye faɗa ta gaskiya, ka kiyaye hikima. Shi kuma warauhun liman ya shuku wato shi hutu ne kuma rahama ne ga duk wanda bai da lafiya. In gane. Sannan shi kuma wa ruhun liman ya kadi shi ruhi ne ga wanda Allah ma cika. Wa'annan abubuwa guda huɗu suna da bayanai da yawa an ba a karanta tun da lokaci yayi. Na'am.
ملأت به قلبي وغيني ومسمى بيا.
Walimla wa fihi arba'un ayyu arba'in. Ya liman ya wa hukumun liman ya'i wa rawhun liman yaqdi wa ruhun liman yaqdi. To alhamdulillah ya Allah karɓa mana, Allah karɓa mana, Allah ba mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah taimaka mana, Allah ba mu ikon biyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya cika zuciyar mu da sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya bukatocin mu don albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ba mu ilimi mai amfani.